Shirye nake.
Assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. Yau ma ga mu da shahararren shiri mai farin jini mai suna Daga Kannywood, shirin DZ Hausa TV su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shahararren shiri. Yau ma ga mu da bakon mu, har dai wannan jarumin ba bako ba ne a cikin wannan fili mai suna Daga Kannywood. To bakon na gari akwai wasu gudunmawa da wasu shawarwari da wasu abubuwa dai da ya kawo muku wannan fili, amma dai gashi wanda bai ji wancan hira ba sai ya tara a wannan. Bako mane ka barka da shigowa cikin wannan shiri.
Ta, salamu alaikum. Ɗan uwana musulmai ga baki ɗaya. To, Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ka san ko me zaka
In zaka ka ambaci Allah, gaskiya ne.
Taɓa taɓewa ba.
Gaskiya ne.
Yawwa, ni dai kun san ni dai, ni ne dai guda ɗaya ɗin dai, Abubakar Kilina. Amma ana ce min Abubakar Usman, to inkiya ta shine Abubakar Kilina. To masoya, da fatan dai kuna lafiya. Ta, kowa dai lafiya, yana cikin ƙoshin lafiya ko?
Kowa yana nan ƙalau, mu dai da muka sani, to ba mu san dai wani ɓangaren ba. To yanzu misali akwai tsaraba da ka kawo masu kallon ka, masoyanka, masu ji da kai, masu alfahari da kai, ko kuwa a'a sai an tambaya sannan zaka ba da amsa?
Da a tambaye ni sai in ba da ansa.
Me yake kawo matsaltsalu ne a wannan masana'anta ta Kannywood?
To na farko dai gaskiya abubuwa ne dai duk gasu nan dai, sai dai Ubangiji dai Allah ya rufa asiri, amma akwai matsaloli da dama wanda tashin farko ma dai abin da na farko an saki Allah shine na farko, ko ba haka ba ne?
Eh.
To na biyu, ya kamata jama'a mu koma ga Allah, mu san me ya kamata, ko meye ne da ka gani a rayuwa ka tsayar da Allah a ciki, to insha Allah sai ka ga ci gaba a cikin sa. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Gaskiya industry muna da wata matsala guda ɗaya.
To amma kana ta cewa industry akwai matsala, kana ganin duk duniyar ne ake da matsala ko a'a iya wannan masana'anta ta Kannywood ne suke da matsala?
Eh to kuma haka din ne, rayuwa gaskiya ta canza ma. Rayuwa ta canza, amma duk da haka kuma 'yan Kannywood ma muna da ɗan matsala gaskiya. Ya kamata kuma gaskiya sai mun gyara. Yawwa, na farko abubuwan da yake faruwa na 'yan matan nan namu da sauransu ma dai duk dai kowa dai ya sani, ba sai na ce komai ba, ko ba haka ba ne?
Eh.
Ya kamata a dinga kiyaye abubuwan da zai dinga jawo zagi da ɓatanci, ana 'yan fim kaza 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 kaza. Idan Allah yana da kyau mu dinga kiyaye irin wa'innan abubuwa. Kuma gaskiya ya kamata mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, banda nuna bambanci, ko ba haka ba ne?
Eh.
Yauwa, nuna bambanci ba shi da amfani. Kawai in Allah ya kawo mutum wannan sabgar da take ɗan fara damun mu, ko ba haka ba ne?
Eh.
Yauwa, sai mun gyara gaskiya, sai an gyara sosai, shine kawai.
To yanzu ka faɗi matsala ta farko, ba mu ji ta biyun ba. To amma misali yanzu ka faɗi abubuwan da suke faruwa, an saki Allah, dole ibtila'ai da masifu su ta damun al'umma baki ɗaya.
Eh, gaskiya ne.
To yanzu wanne hanyoyi ya kamata a ce su jaruman na fim, ko ma ba ma 'yan fim ɗin ba, mutan gari, wanne hanyoyi za su bi su magance wa'annan matsaloli?
Mutan gari ko 'yan Kannywood ɗin?
Duka su biyun ma.
Eh to na farko dai gaskiya su kankin kansu manyan mu ya kamata a ce tunda Allah ya sa su ne iyaye a cikin wannan abin, kuma mun Allah ya naɗa su ne, kuma mun nuna su ne a cikin wannan abin, to su ya kamata su dinga ƙoƙarin taso da mu, ko ba haka ba ne?
Eh.
Aiki in ya zo ko yaya ne a dinga ɗan taɓa ka, kuma ba wai a dinga baka role ɗaya ba, ya kamata a ce a dinga ɗan tunawa da kai, tunda kai ma kana da amfani a wannan masana'antar. Sai a duba baya, bai kamata a duba gaba ba. Yawwa, ya kamata a ce in wani abu ya taso a dinga ɗan ƙoƙarin sa ka, a kira wane, amma gaba ɗaya sai a shafe tarihin mutum. Ƙoƙarin shafe tarihin mutum yanzu ake a industry, ba wai ƙoƙarin a ɗaga tarihin ka ba. To kaga wannan matsalar ma fa ita ma fa sai a hankali, ko ba haka ba ne?
To kana so yanzu ka ce da selin kake?
A oho dai, ni dai ko ba selin ba, in ma ni ban samu ba a gyara wani, a gyara wani miyarsa.
Ka ce kana so da ka ce selin kake yi, ba a kiran aiki.
Ba a kira, gaskiya ba a kira.
To me yake jawo wannan rashin kiran?
Wallahi to ni dai ban san me yake damun su ba.
To ai aka ce wai da an daina role ɗin Daudu.
To in misali shi actor role ɗaya ya kamata ya dinga yi?
Shin
Ai a matsayinka na actor ya kamata Shi producer ko director in ya kalle ka kawai ya san wane character zai ɗauka ya baka.
A'a. To yanzu misali, bacin karakter Dauda, akwai wani karakta da za ka yi? Misali akwai Gwari, akwai Bayarabe, akwai Inyamuri, akwai wani dai yare da za ka yi bacin Hausa, amma cire Hausa. Akwai wani yare da za ka iya yi a ciki?
Ai shi ɗin ne dai kaji nake gaya maka. Su har in dai suna son ci gaban mutum, wallahi akwai acting ɗin da idan director ya kalle ka ya san me zai ɗora maka.
Gaskiya ne, kuma dama in dai har kaga mutum ba a bashi dama ba ne a fim, to damar ce dama ba a bashi ba.
Yawwa, dama ba a bashi ba.
Amma in dai an baka dama iyayenka.
Amma in dai an baka dama, wallahi tallahi dole sai ka ƙoƙarta, ƙoƙari ma sosai ma.
Gaskiya ne.
Wallahi shi director ai ya san duk yanda zai tafiyar da komai.
Ya tankwarar da mutum har sai ya yi yadda script ɗinsa ya zo masa da shi.
Yawwa, da ake so. To ka gani? To shi yasa kaga nan matsalan ma muna tare da ita gaskiya.
To yanzu misali Eh.
Yawwa.
To yanzu misali, yanzu adadin fina-finan da kai a wannan masana'anta ta Kannywood za su kai kimanin guda nawa tun daga farawarka?
Wallahi tallahi ni na ma manta ma, ba za su lissafa ba wallahi.
To za ka kai shekara nawa a wannan masana'antar?
Eh to gaskiya a bata shekara 10. Na dai san 'yan fim tun before ma a fara ɗora min kyamara sama da haka, amma kuma dai da fara ɗora min kyamara a bata shekara 10.
Ana ba da gudunmawa. Wane nasarori ka samu tun daga farawarka har kama yanzu a wannan masana'anta ta fim ta industry? Kannywood ko Hollywood dai, oh, Kannywood dai.
Ni ba wata nasarar da na samu har yanzu. Ba tun daga fara fim kawo yau ni ba wata nasarar da zan ce na samu.
Ai tun daga fara har yanzu. Ka samu.
Wallahi.
Ka samu.
To me na samu?
In ka fito hanya baka haɗuwa da fans ɗinka su ce ga kilina?
To in kuma misali fans ya ma dai ɗan jaridan nan, wallahi tallahi abin dariya ne. Ni nasara ba ni ba ni ba zan ce na samu nasara a industry ba.
Ko ka fi so a ta cika ma kuɗi a aljihu, a cika ta cika ma kuɗi, aljihunka ya cika da kuɗi.
Kawai nasarar da nake samu ni daga ɓangaren Ubangiji ne nake samun nasara ta a wasu sabgogi can wajen, amma maganar nasara in ce wai na same ta a industry, ni ba wata nasarar da na samu.
Idan ka je kai aiki ba biyan ka ake ba?
A baya kenan. Mun samu a baya, amma ban da yanzu.
Aka ce da ba a biya ma in ka je kai fim ɗin.
A gaskiya ni dai ban taɓa zuwa na yi aiki na wuni kuka.
Sai dai kai kawai sai a ce ga 500 ka hau mashin ka tafi.
Dai duk wannan an taɓa yin sa. Amma ni Allah bai sa wannan abin ya taɓa faruwa da ni ba.
Kuma an yi. To me yasa dan an ba mutum 500 ɗin ba zai ce ba zai karɓa ba, sai an yi ciniki da shi an ce ga abin da za a bashi sannan zai da ɗora masa kamarar?
A abin da ya sa Abin da ya sa wa'anda za ka ga ana ɗaukar wannan 500 ana ba su sababbi ne wa'annan. Tunda shi abu in za ka yi shi farko dama dole sai ka haɗa da haƙuri kafin kai ma ka zama ɗan gari.
Eh. Eh.
Yauwa, yawanci dama wani yana buƙatar a sa shi ɗin dai don ya yi suna ya samu ɗaukakar dai da sauransu. Shi ma in ya wuce a dinga gawa ne gawa ne gawa ne da sauransu.
Eh.
Wannan na farko ne, in kai wannan ma duk ba wani abu ba ne.
To.
Sai a duk abin da aka ɗauka aka baka ba za ka rena ba, dama menene kai dai fatan ka a sa ka a fim ɗin, Allah ya taimaka da rabon abincinka a wajen, shi kenan.
Kana so kai ma ka ce ka shiga wannan ƙadamin na ba da 500 kuɗin transport? Ko kai baka yi wannan rayuwar ba tun da ka fara?
Kai gaskiya eh ba za a ce ba a taɓa yi ba, an taɓa yi amma ba sosai ba.
To tun da kake a wani fim ne kai wanda ka ji daɗin ka aka biya ka haƙƙinka, ba a yi ma coge ba, ba a yi ma ojora ba?
Eh to fim ɗina na farko alhamdulillah na ji daɗi, Kicimilli.
Kicimilli.
Yauwa, sai kuma fim ɗin wannan me yake da suna Anti Kwalba.
Eh.
Shi ma alhamdulillah wannan fim ɗin, sai kuma Daga Murna An Ga Jaka.
Fim ɗin Atete kenan.
Eh, Halima Atete. Kai akwai wasu dai gaskiya fina-finai wanda zan ce dai gaskiya masha Allah.
Eh. An biya kuɗi raw cash.
Eh, wanda gaskiya har an baka kuɗi ma har da na mota ma sai an ƙara maka.
Ba a ojora ba. To amma kuma ka ce baka ci riba baka samu nasara a wannan masana'antar ba.
Ba wata riba da ba wata masana'antar da na samu yanzu duk ƴan uwan namu ma ƴan fim gaba ɗaya duk gudun mu suke gaba ɗaya.
A ko dai ka ce ka gaya masu kallon ka rashin godiyar Allah ne kalar taka.
Ko ɗaya. Ni ba ni da kes da ni ba ni da ni ba ni da kes da ƴan kallo.
To gashi ka ce in ka fita aiki ana biyan ka.
Ba ni da kes da su tunda ka wuce ma a tsaya a mutunta ka ma a daraja ka ai wani abu ne shi ma, ko ba haka ba ne?
Eh.
Amma ni ina magana cikin gida nake yi.
‘Yan uwanka
Magana cikin gida ni nake yi.
masu fina-finan Hausa.
Yawwa, wanda muke tare da su.
Mm.
Yawwa. Ai akwai hanyoyin da idan kana tare da mutum in shi wannan hanyar bata zo mai ba ka ja shi a jikinka ko baka ɗauki abu ka bashi ba, a tafi tare. A tashi tare a faɗi a zauna tare a tashi tare, ko ba haka ba ne? Ko baka ɗauki abu ka ba mutum ba shi ma ku.
Eh.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Fatima Ahmad Adam, wacce aka fi sani da Fati Zinariya.
Ina ma abotan kallon YouTube, ku yi maza maza ku garzaya YouTube ɗinmu mai suna DZ Hausa TV don kallon sabon fim ɗinmu mai suna Matafiya. Kada ku bari ya baku labari, domin fim ɗin ya bada gudunmawa mai kyau ta kowane ɓangare. Masoya, mun gode sosai, muna muku fatan alkhairi.
Sunana Maimuna Musa Abdullahi, wacce kuka fi sani da Sabuwar Safara'u a cikin shirin Kwana 90. Ku ci gaba da kallon tashar DZ Hausa TV domin ba ku nishaɗi da ƙayatarwa. Na gode.
Wai shin Safara'u, me ya burge ki kika shiga shirin wasan Hausa?
Sunana 'yar gatan baba, wacce kuka fi sani da Mima. Ku ci gaba da kallon tashar mu, wato DZ, domin samun fina-finai, waƙoƙi, comedy da abubuwan ƙayatarwa tare da nishaɗantarwa. Na gode. DZ farin ciki, DZ farin cikin al'umma. DZ farin ciki, DZ Hausa TV taku ce.
Nan nake da ke, sarauniya ta, bani so a ce ki bani rata.
Nake da kai, abin yabo na, bani so a ce ka bani rata.
Zuciya da sako tafi nake kunkina da ke. Na miƙa sako, ki ma ki ce gashi an riƙe. Sai ki nuna sabo, ki ce da ni ga gurin fake. Ni da ke mu zauna mu dinga hira, ke kaɗai na nuna, sarauniya ta.
Sai zama nake yi, idanuwana na ta farfari. Kwarjini kake min idan na ganka, ji nake jiri. Kai kake saka min farin ciki a raina ga zahiri. Baya ni a san ka, abin nufi na gunka za na zauna, ka bani gata.
Nan nake da ke, sarauniya ta, bani so a ce ki bani rata.
Nan nake da kai, abin yabo na, bani so a ce ka bani rata.
Zantukan ki koyaushe su ne suke min daɗi.